Mutane daga sauraron Alƙur'ani. Wannan kuma hali ne irin halin ya'ani kafirai, ko kuma halin mutumin da baya son ya fahimci gaskiya. Wani irin hali? In shi ya ga kamar ya buwaya, to ya ga akwai cewa wani shi kuma yana son ya fahimci gaskiyan, to yanzu ya zai ƙoƙarin kange shi daga fahimtar wannan gaskiyan. To sai suka ga cewa yanzu me ya kamata su yi? A nan Allah yake ba duniya labari irin halin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsinci kansa da kuma mutanen da ya rayu tare da su. Wannan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da yake karatun Alƙur'ani, sai suka ce la tasma'u li hadha alquran, ya'ani sashen su yana musashi wasiya da cewa kada yani ku saurari wannan Alƙur'ani. An gane ko? Yani kada ku mai da hankali, kada ku mai da hankali da sauraron karatun da wannan mutum yake yi. Wal fihi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya fara karatu, suka fara tabi da shewa. An gane ko? Yani wannan wasiyar da suka yi tsammani la'allakum taglibu, tsammani ko za su samu rinjaye. Faɗan Allah subhanahu wa ta'ala cewa la tasma'u li hadha alquran, faɗan li hadha alquran akwai walakantarwa. An gane ko? Akwai rena abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Dan suka ce kaman wannan cewar da suka yi la tasma'u li hadha alquran, kamar akwai wani reni da kuma walakantarwa ga Alqur'ani. An gane ko? Kuma wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin irin waɗannan wurare da dama, inda a Suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa iza ra'auka in
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Haka a cikin Suratul Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita irin wannan, wa iza ra'aka allazina kafaru yattakhizunaka illa
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
hadha allazi Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari dangance da wannan Alƙur'ani. Faɗan cewa ya'ani irin walakantarwa da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na lokacin da yake karanta ma bayan Allah Ƙur'ani don su fahimci addinin Allah kuma su yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai suka yi amfani da kalima ta walakantarwa. Wace irin kalima ce? Cewa la tasma'u li hadha alquran, kada ku saurari wannan Qur'ani, walghaw fihi, ku yi tabi da shewa, yani la'allakum taglibuna, tsammani ku za ku rinjayi shi wannan mai karatun Alqur'ani. Allah ya dacar da mu. A wannan kuma shi ya maimaita faɗan Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Furqan, wa iza ra'auka in yattakhizunaka illa huzwa a hadha allazi ba'asa Allahu rasula. Idan suka ganka, yani ba su yi maka dibin komi illa walakantacce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suna cewa a hazal lazi ba asallahu rasula, a hazal lazi. Ka gane ko? Ai akwai walakanci kenan a ciki. Allah ya shiryar da mu. An gane ko? Mutumin da zai yi mutum mai girma irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mishi irin wannan magana.
Ba ma manzon Allah ba, ko malami na addini wanda yake mai tsoron Allah, idan ka ja shi, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale ka ba. An gane ko? Kaga wai a hazal lazi ba asallahu rasul, shin wannan ne Allah zai turo mana cewa kaman a matsayin manzo? Kaga akwai walakantarwa. A kuma cikin Suratul Anbiya Allah ke cewa wa iza ra'aka allazina kafaru yattakhizunaka yani abun nan illa huzwa. An gane ko? Yani idan waɗanda suka kafir suka ganka, yani suna abun nan, suna dibin ka walakantacce, suna riƙon ka da riƙo na walakanci, suke cewa a hazal lazi yazkuru alihatukum wa hum bi zikrir rahmani hum kafirun.
Na'am. Na'am. Mm.
Wai wannan ne yake zagin abun nan naku, an gane, allolinku. Kaga akwai wala, akwai abun nan kuwa.
Mm.
Kaga su kariya abun su suke fa, wai kariya abun su suke.
Na'am.
Mutumin da yake akan ƙarya yayi kariya, to ina gare ka daga da kake akan gaskiya? Ka gane ko? A wannan ne malamai suka ce gaskiya akwai haɗari musulmi ya koyi musulunci. An gane ko?
Na'am.
Idan ya shiga cikin wani yanayi inda musuluncin baya da ƙarfi, in dai ba kaman larura ba wadda yake musulunci ya yarda da ita, to duk inda musulmi yake ya kamata a ce nuna sima.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
Wata alama yani cewa shi musulmi ne mai biya addinin Allah. Inda wanda yake akan ƙarya bai ji kunya yani bayyana wannan abun nasa ba, to ina gare ka kai da abun nan akan gaskiya?
Na'am. Ya gaskiya.
An gane ko? Na'am. To ta dalilin wannan sai Allah ya husata. An gane ko? Ko kamin mu kai akan cewa la tasma'u li hadal qur'an, kowa ya san Qur'ani maganan Allah subhanahu wa ta'ala, maganan Allah ne.
Na'am.
An gane ko? Yani kuma hankali ne magana ce wadda yake gaskiya duk mai hankali idan ya ji ta ya san cewa ba maganan wasa ba ce.
Na'am.
An gane ko? Kaga kaman Alqur'ani ala wazni fu'alan wasu suka ce. An gane ko? Kaman ana iya ɗaukan shi ala wazni fu'alan ko yani fa'alan. An gane ko? Masdar kamar ya zaman ko kal ghufran wa shukran. An gane ko?
Mm.
Kaman abin za ce wa huwa wa hal huwa koko wa hal huwa man qara'a wa am min qara, koko daga qara'a ne koko qarra ne yake, malamai suka ce koko ai gaba ɗayansu ana iya cewa haka.
Mm.
Malamai suka ce duka huwa salihu lil jami, ko yana iya daidai da kowane, ko ka ce yani ƙara'a ko kuma ƙara ko abin da ya kama da wannan guda biyu ɗin duka yana iya zama cewa Ƙur'ani ne.
Mhm.
An gane?
Na'am.
Suka ce in ya kasance kaman daga ƙara'a ne, ai minal qira'a wat tilawa. An gane ko? Da karatu ne da kuma ya'ani abin da ya shahi tilawa, in ji abin nan malamai wanda suke masu kula da yaran abin nan Larabci.
Na'am.
Kuma sannan in ya kasance ya'ani kaman ƙarra ne aidan bi ma'ana jama'a. An gane ko? Wa minhu alƙarya, kamar ka ce ya'ani alƙarya haka ƙarra, duka dai yana iya ɗauka. An gane ko? A karanta shi da wannan ɗin. Ina fata na fahimta. To faɗan su cewa wal fihi, wannan akwai ta'annuti ne, akwai neman ƙure kuwa.
Na'am.
An gane ko? Akwai neman ƙure. Dama shi abun nan kafiri dama shi bautan Allah shi ba komai ba ne illa shiririta. An gane ko?
Na'am.
Nan wal fihi, su a can matsayin su na shewa da tabi ibada suke yi. An gane ko?
Na'am.
Tunda ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya.
Na'am.
Na'am. Na'am. Kaga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin su irin ibadansu.
Na'am.
Bai kasance kun ba sallan su a gun daki, inji Allah subhanahu wa ta'ala, illa muka'an wa tasdiya. An gane ko?
Na'am.
Illa tasfiran wa tasfiqa kenan.
Mhm. Na'am.
Sai shewa da tafi. Ina fata na fahimta.
Mhm.
Wannan shine ibada. To in ka diba cewa sun san manzon Allah ibada yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? To ibadar da yake yana neman mutane ne su fahimce shi. Haka ne ko ba haka ba? To su ma suna neman mutane su fahimce su.
Na'am.
Ka gane ko? Ne suka ce la tasma'u li hadha alquran wal fihi la'allakum taglibuna.
Na'am.
An gane? Kada ku saurare shi. Kada ku saurare shi. Yanzu kenan idan ba a saurare su ba, su daga taɓi da shiwa kenan sai a saurare su.
Na'am.
Ina fata na fahimta.
Na'am.
Da suka kawo wannan kamar wani dubara ne na yaƙi haka.
Na'am. Mhm.
Dubara ne na yaƙi. Sau su da ma asalin ibadan su yani taɓi ne da mi da sowa.
An gane ko? To sai suka fara tafin da sowa, tsammani za su rinjayi karatun Alƙur'ani. Ina fata na fahimta. Wannan kuma ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da Abu Huraira zai saka garin Madina. An gane ko? Shikenan dama an saka mai a kunne bai hankali, akwai wani mutum yana nan fa ba kyau. Da ka saurare shi ka bi shi ne ai. Ina fata na fahimta. Lokacin da Abu Huraira ya zaka, kamar ya zo a tarihi, shikenan kawai ya zaka cikin garin sai ji manzon Allah sallallahu alaihi yana wa'azi, yana karatun Alƙur'ani. Lokacin da ya ji wannan kawai sai samu kaman auduga haka, ko kuma in ce kaman kaɗa. An gane ko? Sai Abu Huraira ya toshe ya'ani kunnuwansa, sai taushe kunnuwansa saboda kada ya ji ya'ani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake abin nan yake faɗi. To tada duk da haka nan dan yawancin na tsakiya. An gane ko? Ka yi ihi kamar hita za ka yi.
Ta mutu ai.
Yau to yi kamar hita za ka yi ne. I abun ga.
To, na da.
Da ya bule. To sai ka kuma sabon ɗauka. Eh, na'am, na'am.
Direct na live.
Eh, live ne. An gane ko?
Eh, sai kana da
Ga can sama. Nan
Na.
Ga nan, nan inda jan nan.
Na.
Bula wani na tsakiya. An gane ko? Na'am. Eh, Allah ya dacar da mu. Na'am. E kaga a lokacin Abu Huraira radiyallahu ta'ala an sai Ƙur'ani yana ratsa wannan audugan ko wannan kaɗan, yana zo mai a cikin zuciya da ƙwaƙwalwa, kawai sai cire wannan kaɗan. Ka gane ko? Ya ce na san wannan ba maganan banza ba ne. Kawai sai je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yani yan musulunta. To ta dalilin wannan faɗa su la'allakum taglibuna, tsammani yani za ku rinjaye shi, yani ba zai samu 'yan sauraro ba. Sai Allah ya ce fala naziqanna allazina kafaru azaban shadidan wa lanajziyannahum aswa allazi kanu ya'malun. Ta dalilin wannan fa sun fusatar da Allah. An gane ko? Allah ce to wallahi ta dalilin wanga da suka yi za mu ɗanɗana makafurai azaba mai tsanani, sannan kuma za mu sakanka musu mafi munin abin da suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce wannan aya ta faɗan Allah subhanahu wa ta'ala falanaziqanna allazina kafaru azaban shadida wa lanajziyannahum ahsana aswa allazi yani kanu ya'malun. Kaga me suka aikata? Sun yi aiki ne guda biyu waɗanda suka ba Allah haushi. An gane ko? La tasma'u li hadzal qur'an. Wannan ba karaman magana bace. Ina fata na fahimta. Dan daga cikin maganan akwai walakantarwa, akwai renin wayo a ciki. Ina fata na fahimta. Tun da kaga ai a suratu yani al-anbiya me suka ce? Wa iza ra'aka allazina kafaru in yattakhizunaka illa huzwa a hadha allazi yazkuru alihatukum wa hum bizikri rahmani kum kafirun. A waccan ita kauta suratul abunna al-furqan suka ce a hadha allazi ba'asa Allahu rasula. Ka gane ko? A shin wannan ne a hadha allazi ba'asa Allahu rasula? Ina fata na fahimta. To dai wani sai ya ce to wallahi za mu ɗanɗana musu mummunan azaba ko azaba mai raɗaɗi mai tsanani, sannan kuma za mu sakanka musu mafi munin abun nan da suka faɗa, dan shine suka aikata, shine aikin ai. An fahimta? Wannan malamai suka ce akwai wasu kaman abin lura da ya kamata a ce mun lura da su a cikin wa'annan ayoyin guda biyu. An gane ko? Akwai wasu abin lura a nan.
Ya ko.
Mushrikai yani sun yi abun nan, sun ji tsoro, an gane ko? Sun ji tsoron mi cewa fa in mutumin nan yayi kwancini da karatun Alƙur'ani, to fa mutane za su bi shi, an gane ko? Da haka yani za su tasirantu da karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a wannan ne suka fuskanci junansu suna ma juna abun nan wasiya akan cewa la tasma'u li hadzal qur'an, kada ku saurari wannan alqur'ani, an gane ko? Saboda ƙarfin tasirin ƙur'ani ga mai jinsa, ina ba zana fahimta. Tunda mai Allah ce inna hadha la zikra liman kana lahu qalbun aw alqasam, an gane ko? Inna fi dhalika la dhikra.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Kaga wannan akwai abin nan ƙarfin tasirin Qur'ani akan mai sauraron sa. Sannan ko wannan ya auku ne faɗan Allah subhanahu wa ta'ala inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam wa huwa shahid. An gane ku? To kuma wannan yana kasancewa ne sai dai shi alqur'ani yana yin tasiri ne akan wanda yake fahimtar larabci da kuma ma'anil kalimat. An gane ku? Su ko dama Laraba ne.
نعم.
Ka gane ko? To ku kaga to tun da Laraba ne ko abun za a samu abun nan, za a samu matsala, za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kuma wannan bai yi wani dogon tasiri yani na faɗa su ba. Abun nan abu na uku, an gane ko, wanda yake malamai suka cewa bai halatta ya'ani wasa da wani yani tsegumi ko kuma wani yaya lokacin da ake karatun Alkur'ani. Ina fata na fahimta. In ma ka yi shiru akan yani ka saurari karatun Alkur'anin, in ma ka tashi ka fita daga nan. An gane ko? In ma ka tashi ka fita daga nan. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari dangance da yin shiru a wajen
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na'am. Kaga wannan bai halatta yani kaman ga wanda yake kusa ana karatun Alkur'ani yani kasance yana yin wani yani yaya ko kuma wani abun nan tsegumi. Sannan abu na huɗu, sannan malamai suka ce tashwishi akan mai yin da'awa. Ina ba zana fahimta.
نعم.
Lokacin da mutum ya zo yana kiran mutane ga addini, to bai halitta ana tashwishi ba. Idan ce tashwishi, abin da nake nufi shine kaman yaya. An gane ko? Ana yaya, mutum na wa'azi, sannan kuma wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Wannan kuma na iya buga misali da shi, yani ana wa'azi kana daga sallah kaman sauran mutane haka wurin karatu kuwa. Ina fata na fahimta. Sai ga hankalin shi ma ba yana wajen sauraron Alkur'anin ba ne. An gane duka hada yani muna yi intibagin shi akan abin da ake ce ma yani tashwishi. An gane ko? Na'am, Allah sa ya datar da mu. An gane ku? Dalilin wannan sai Allah yake cewa yani wallahi za mu ɗanɗana musu azaba wanda yake yani abun nan mai tsanani, kuma sannan za mu sakanka musu mafi munan abun da suka kasance suna aikatawa. An fahimta? Na'am. Sai abu na gaba, faɗin Allah shi dai a cikin wannan aya, an gane ko? Akwai kusan taukidi guda uku. An gane ko? Malamai suka ce kaman jumla ta faɗan Allah fala nuziqanna allazina kafaru azaban shadida. An gane ko? Na farko fala nuziqanna jumla, an gane ko? Aljumlatu hadhihi muakkada bi thalath muakkadat. An ga an karfa ta da yani muakkadat guda uku. An gane ko? Malamai suka ce alqasmu almuqaddar wa baddalna yani ala qasmi tawkid alfi'l wal lam aidan. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu allamu lam, an gane ko?
نعم.
Fala naziqanna la lazi, an gane ko? Fala nu ziqanna, an gane ko? Wannan shine abu na biyu. Abu na uku annun.
نعم.
An gane ko? Abu wanda yake nunu tawkid, ina ba zana fahimta.
نعم.
Akan mi? Ai abun nan saboda munin abun da suka aikata ne Allah ya faɗi wannan.
نعم.
An fahimta?
Ga dai kafircinsu shi abu ne wanda yake mai zaman kansa.
نعم.
Sannan kuma ga la tasma'u li hadha alquran wal fihi. An gane ko? Sannan abu na uku na ƙarshe, la'allakum taghlibuna. Kaga duka waɗannan abubuwa ne masu muni. To sai ce falanuziqanna alladhina kafaru azaban shadida wa lanajziyannahum aswa allazi kanu yani ya'malun.
يعملون.
Kaga ta dalilin wannan sai da Allah ya kawo fa. Bon, wannan fa malamai suka ce to tana ɗaukar yani fa'u sababiyya. An gane ko? To kuma ita ko waccan lamkin tana ɗaukar lamce ta rantsuwa.
نعم.
Rantsuwa ce Allah ya yi ta sababin wancan abin da suka aikata, ce wallahi za mu ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi ko kuma mai tsanani. Ina ba na fahimta.
نعم.
Sannan za mu sakanka musu mafi munin abin da suka aikata. Mafi muni shine a sasu cikin gidan wuta har abada.
نعم.
Babu zancen kenan hita. Sai aya ta gaba.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to wannan fa abin da muka yi ba komai ba ne. An gane ko? Kenan ba komai muka yi ba, sakamakon makiya Allah ne. Me ya sakamakon nasu? Annaru, wuta.
نعم.
An gane ko? Zalika jaza'u a'da'illahi nar. An gane ko? Yani wannan ko kana ika kaddara zalika naru jaza'u a'da'illah. An fahimta? Wannan wutan ita ce sakamako na makiya Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Lahum fiha, akwai gare su, fiha a cikinta, darul khuldi, gida na dawwama.
نعم.
Kaga wannan shi zai ƙara ta'akidin maganar da muka yi a jiya ta cewa annaru la tafna. Ana fahimta?
نعم. فيها دار
Wuta, an gane ko, wuta ba ta karewa kenan, kamar yadda ita ma aljanna ba ta karewa.
ما تقاريوا.
Muka ce wannan tunani ne na abun nan
الجبر.
aljabriya.
نعم.
Ina ba na fahimta. Sannan kuma da irin tunanin 'yan daga duniya sai mu duna, wanda yake babu abun nan, babu tashin alkiyama tare da su.
نعم.
An fahimta? Sai Allah ya ce ya'ani jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun.
يجحدون. نعم.
An gane ko? Sakamako ne. An gane ko? Biyan su ne na abin da suka kasance suna jayayya ko suna musu na ayoyinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce ta ya za a iya gane mutum cewa yana musu ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala? Malamai suka ce hanya ce guda ɗaya. An gane ko? Ƙin gaskiya. Kuma ƙin gaskiyan nan yana haifar da abu ɗaya ne. An gane ko? Me yake haifarwa? Shine girman kai. An gane ko?
نعم.
Shi ko girman kai shine batrul haq wa ghamdun nas. An gane ko? Yani ƙin gaskiya da kuma raina mutane. To wancan ma ba shi ba ne babban ƙin gaskiyan. An gane ko? Tunda wannan babu abin da ya kai su ga wannan na samun gidan dawwama a cikin gidan wuta, saboda me? Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun. Saboda sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa ko suna yi musu na ayoyinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya muna yani katari.
نعم.
Malamai suka ce ya kai lokacin da za a ƙure su wa'annan kafiran. An gane ko? Za su tabbatar da kansu cewa su dama 'yan wutan ne. An gane ko? Tunda ai Allah ya tambaye su, menene ya dawwamar da ku a cikin gidan wuta? Da baka ce menene ya shigar da ku a cikin gidan wuta? An gane ko? Akwai shigar suwa a cikin gidan wuta, sannan kuma akwai dawwamar suwa a cikin gidan wuta. Dan ba duk wanda ya shiga wutan ba ne zai dawwama. Ina ba tana fahimta.
نعم.
Akwai dawwamamme a cikin gidan wuta, sannan akwai wanda shi kuma kwaso ne, dan lokaci ne zai yi fita.
نعم.
Wannan kuma me zai tabbatar maka wannan? Faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, yani ma salakakum fi sakar.
ما سلككم في سقر؟
قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Na'am. Kaga wannan malamai suka ce ma salakakum fi saqar. Abun da yake nuhi wannan na ma salakakum fi saqar. Ana fahimta?
Na'am.
Wannan salaka abun da yake nuhi kaman mallazi adkhalnakum annar. Mene ya shigar da ku a cikin gidan wuta? Kaga amsa ɗaya za su ba da. Kuma ita ce amsa gamsasshiya wa'inda su suka ba da abun su suka ba da yani shaida a kai.
Na'am.
Me nake da nuhi wannan amsa gamsasshiya? Sai aka kama mutum aka kai shi hukuma, Allah ya kiyaye. An gane ko? Sai aka ce a zo da shaida. Ana fahimta? Aka ce ya zo da shaida. To yanzu wace irin shaida zai kawo? Sai ce a'a, ni na aikata. Ina ba na fahimta. Shi ya aikata abun, to waje shaida kuma za a nemo?
Lalle kuwa
Ka gane ko?
babu kusa ta kai wani.
Yau to da Allah ya tambaye su ma salakun fi saqar, me shigar da ku a cikin wutar saqara? Sai suka ce lam naku minal musallin.
Na'am.
Ɗai kenan. An gane ku? Wa lam naku nut'imul miskin.
Na'am.
Ba ruwanmu da talaka.
La hawla wala.
Ina fata na fahimta. Kage nan malamai suka ce a wannan ayatin da muka ce talaka wala yana da matsayi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Yana da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai abu na gaba suka ce wa kunna nakhudu ma'al haidi. Mun kasance ƴan rena wayo tare masu rena wayo ne. Ina fata na fahimta. Ka gane ko?
Na'am.
Kaga su waɗancan su ne fa ƴan rena wayo. Da nakhudu ma'al haidin shine ya'ani kaman faɗan da Allah ya cewa ai faɗan da kafirai suka yi la tasma'u li hadha alquran wal fihi la'allakum taghlibuna. Kaga wannan irin wayo ne ai.
Na'am.
An gane ku? Duk wata hanya da za ta kange ka daga neman gaskiya ko wani fahimci gaskiya ba za ka yadda ba.
Mm.
Ana fahimta? Malamai suka ce to wannan su da kansu suka ambaci sallah da ciyar da miskini, su kuma wa'annan wani reshe ne na shari'a. An gane ko?
Na'am. Na'am.
Suna da cikin furu'u shari'a. An gane ko? Malamai suka ce kaman yana daga wannan zance cewa suha babu su cikin waɗanda suke aikata yani furu'u shari'a. Ta dalilin wannan ne kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su cikin gidan wutan.
Na'am.
An gane ko? Na farko babu sallah. Ina ba tana fahimta.
Na'am.
Na biyu sannan kuma babu ruwansu da taimako, da wannan taimako ake nuhi.
Mm.
An gane ko? Taimako ake nuhi. Allah da da mu.
Amin.
Na'am. Ya daga abun da za mu iya ganewa a cikin wa'annan ayoyi, malamai suka ce akwai tabbatar da azaba. An gane ko? Sannan kuma yana kasancewa azaba a duniya, sannan kuma a kabari, sannan kuma a lahira.
Na'am.
Ina ba na fahimta. Mene dalilin ji malamai? Wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un.
Na'am. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Malamai suka ce faɗa Allah wala nuziqannahum min al'azabil adna wa huwa azabud dunya.
Na'am.
An gane ku? Wannan ana nufin azabar duniya. Duna al'azabil akbar, sabanin abin kuma bayan azaba wanda yake babba ta ina? Ta lahira kina. La'allahum yarji'un, la'alla ko za su dawo ga hanya su fahimci wa Allah subhanahu wa ta'ala yana kiransu. Abu na biyu, malamai suka ce akwai tabbatar da sakamako da mummuna. An gane ko?
Na'am. Na'am.
Aswa allazi. An gane ko?
Na'am.
Tabbatar da ni sakamako da mummuna. Wannan kuma Allah ya ambaci wannan. Abu na uku, annal jaza'a min jinsil amal.
Gaskiya.
An gane ko? Dalili ko shine fal jaza'u salih lil amali salih.
Na'am.
In ka yi aikin ƙwarai, to aikin ƙwarai ne za a baka.
Mm.
Ina ba tana fahimta. Wal jaza'u sayyi lil amali sayyi, sannan kuma aikin banza Yani abun nan abun ga sakamakon banza za a baka. Ina ba tana fahimta. Sannan sai mas'ala ta faɗan Allah aswa'ul lazi kanu ya amaluna. An gane ko? Menene yake nuhi in ji malamai? Kaman tambaya ce. An gane ko? Amsa kuma da malamai suka basuwa shine faɗan Allah falan zuiqanna alladhina kafaru azaban shadida alwa'idu huna fil akhirah. Wannan shi ake mustatiri abin nan a lahira ne. An gane ko? Sannan kaman su ma akwai mas'aloli da yake ya kamata a ce mun tattauna su, da yake kaman lokaci yana muna yani halinsa. Ina gani sai dai gobe abin da ya shahi kaman dalilai akan cewa shin tabbas akwai azaban kabari ko babu azaban kabari, da kuma maganganun da malamai suka yi, da kuma abin da yake kauli rajihi wajen malamai. Da haka abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Allah kada ka samu zan yan hasara, Allah kada ka samu zan yan hasara, Allah kada ka samu zan yan hasara ya Allah. Allah ka sa duk abin da muke Allah muna yi saboda neman yardarka Allah. Ya Allah ka tsarkake ayyukanmu daga abin da ya shahi riya. Allah ka tsarkake zukatanmu daga abin da yake na munahuci ya Allah. Ya Allah muna roƙon ka ba mu arziki mai amfani da ilimi mai amfani ya Allah. Ya Allah ka yi mana maganin dukkan abin da muke jin tsoro ya Allah. Ya Allah ka yi mana maganin dukkan abin da muke jin tsoro ya Allah. Ya Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyawu ya Allah. Ya Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyawu ya Allah. Ya Allah ka sa mu rayuwar mu albarka. Ya Allah duk wanda yake ganin cewa wannan abun ya haɓaka ya ɗaukaka, ya Allah ka sa mu dukiyarsa albarka. Ya Allah ka sa mu dukiyarsa albarka da tamu gaba ɗaya ya Allah. Ya Allah ka ba mu fahimta, fahimta ta gari ya Allah. Ya Allah gwada muna gaskiya, gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna muna ƙarya, ƙarya ce ya Allah ka ba mu ikon guje mata ya Allah. Ka ba mu ikon guje mata ya Allah. Ya Allah wannan lokaci da muke ciki na annoba ya Allah muna addu'a in jarrabawa ce ya Allah ka samu ci ladan jarrabawa. Ya Allah ka ba mu lada waɗanda kake ba waɗanda aka jarraba kuma suka yi haƙuri ya Allah. Ya Allah ƙara muna haƙuri, ya Allah ƙara muna haƙuri. Wannan lokaci da muke ciki na azumi ya Allah duk abun da kai tanadi na kirki ya Allah muna so Allah ka ba mu. Duk abun da kai tanadi na gafara ya Allah muna so ka ba mu. Duk abun da kai tanadi na ƙwarai ya Allah ka ba mu ya Allah, saboda albarkacin Alƙur'ani da wannan watan Ramadan ya Allah. Ya Allah wanda ya wannan aiki yani har ake sallah a ciki ya Allah ka samu dukiyar shi albarka da tamu gaba ɗaya. Ya Allah malamanmu waɗanda suke a nan da kuma ko ina ma a duniya ya Allah ka sa mu rayuwarsu albarka. Malamin mu da a kwance asibiti bai da lahiya ya Allah ka gaggauta ba shi lahiya. Ya Allah kuma ka saka fara ne gare shi ya Allah. Ya Allah ka ba ƴan uwar shi da suka yi jinya ya Allah ka ba su ladan jinya ya Allah. Ya Allah ka ba su ladan jinya. Mu kuma da annan muna fama da ƴar karamar lahiya Allah kara muna. Ya Allah kara muna. Ya Allah kara muna. Wayanda suke ɗauke da juna biyu Allah ka sauke su lahiya. Ya Allah ka sauke su lahiya. Ya Allah ka tarbiyyantar da ƴaƴanmu ya Allah. Ya Allah ka tarbiyyantar da ƴaƴanmu ya Allah. Ya Allah kai ka iya mu ba mu iya ba ya Allah. Ya Allah ka iya muna. Ya Allah ka iya muna ga abin da ba mu iya ba ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.